Hi guys, it's your one and only baby girl, the queen of hello viewers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you all know me, I'm Sayyida Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa. So today I want to address irin wani issue kaɗan ne akan matan bariki da kuma mazan bariki. What I mean da matan bariki da mazan bariki shine za ka gan a soyayya na mace da namiji suna soyayya, amma ba abin da ake yi, ba abin da ma'aurata suke yi wanda su ma ba sa yi. Kawai bambancin su da ma'aurata shine su an kira su matan bariki da mazan bariki, wa'incan kuma an kira su ma'aurata, wato aure suka yi na sunna. Idan ba ku gane ba, bari in yi muku filla filla, but I'm so sorry yo, kun gane? Kama a ce yanzu soyayyar mu na yanzu, kamar yadda kuka sani, ni ma na sani, zina ya riga da ya zama ruwan dare. Tun ana yin shi kana jin wani ɗar, kana ɗan jin ah, na aikata zunubi. Yanzu abin ya riga da ya zama common thing, ana yin shi barkete ko ina. Za ka ga budurwa da saurayi suna soyayya, za a dinga cin juna kamar ba gobe. Ina ga wani cin junan da ake yi ma ko mata da miji ba sa yi. But the most funny thing a nan gurin shine, I'm saying nothing but the fact, to sai dai ka ji haushi na, and I have to say it, ka gane? Kuma ma maza ne wannan zan ba ku shawara. Na san yawancin ku, you people will be like, "Ah, sai ya da me yasa kina magana akan maza kullum, ba kya magana akan mata?" No, it's not like that. If you have been following my page for a very long time, za ka san ina magana akan both sides. Amma maza naku, issue ku is three much, not even too much. Za ka ga namiji zai aje mace ya ta cinta, ya ta cinta, ya ta cinta inda ka san abinci, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, kai har da daddare ma idan yunwa ta kama shi ƙarfe 2 dare zai ci. But you know the most funny thing? Idan ya tashi aure, mu ba mata zuciyarmu na da rauni. Wannan bidiyon mu ne zan ce mana be careful, be careful. Wata ƙawata ne take faɗa, duk wace wayayyen mace da ka gani, in ka ga mace ta waye tana cewa mace be careful, to ta ci ubanta ne. So mata, please be careful. Maku ne, this message is for you guys. In maza in kun so, you can pass, amma mata, dan Allah ki saurari bidiyo na in ke mace ko musamman in ke budurwa ko bazawara. Akwai abin da yake faruwa in ana cikin soyayyan nan, sai ku gan in aka tashi kamar za a yi aure, sai ya kawo mata wani issue. Bayan ka gama cin yarinyar mutane, ka gama, maybe ma an yi ciki, an yi abortion ya fi a irga, sai ka ce, "Eh, kai yanzu familin ka ba za su bari in aure ki ba saboda suka ce auren gida za a mun waye." What? Are you mad? Na bi family da gudu. Eh, bayan ka gama kwakuleta, you have finished wasting her time, wai sai ka kama ganin family. Wallahi mata, bari in gaya muku, duk namijin da ya wuce 30 years, in ya kama miki maganin family, ƙarya yake, because he is old enough to know what is good for him. Babu wanda zai bashi zaɓi wai sai cewa an mishi zaɓi a gida, ƙarya ne ba. Excuse me, bari in je point ina. Sai mu kuma wawaye, zuciyarmu da rauni, sai mu ce ba matsala, sai mu bar shi je auren. Ya je auren gida, an zaɓa mishi mata ba mun ji. Sai ya kara zuwa kuma bayan ya yi auren, a zo kuma ana cin juna a waje. What is this? Mu ma kan mu faɗa mana, ba ma tunanin mutuwa ne? Ba fa sai baka da lafiya ba fa za ka mutu. Yanzu nan ma da nake muku magana ina iya faɗin mutu. Kai baka tunanin mutuwa? Kai za ka so ka mutu cikin kazanta? Ke kuma wawiya, in ce ko da yake mu wawiya again, sai mu kara bayan yana barikin da mu bai aure mu ba, ya bar mu ya je aure wata, still kuma mu zo mu kara zauna da shi ana barikin, ana iskancin. Wata ma da bata da wayo, in ciki ya shiga bata sai da za ta zubar ba har ta haifi shege. Mata, mun yi hankali, ba a halacci a bariki. I will say it and repeat myself again. Ba a halacci a bariki. Ba ni in baka ne. Zunubi zunubi ne. That's the fact. Kar ki yadda ki bar ɗan iska ya ɓata miki lokaci. In an gama sai ce, "Ni ba za aure ta ba. Ba da kamun kai, karuwa ce." In ita karuwa ba, kai kuma menene? Who make her to become karuwa? No be you. You wetin they go call you? Karuru? If she be karuwa, wetin they go call you? Maza, hattara.
Wallahi akwai wani soyayyen da za ka yi da wata mace, idan ka yaudare ta, wallahi idan ta tsine maka sai ya bi ka. Yadda ka san uwarka ta tsine maka sai ya bi ka, saboda ka ci amananta. Maza, ku yi ƙoƙari, ko da an haɗu a barikin nan, idan jini ya zo ɗaya, hali ya zo ɗaya, ana son juna, a yi haƙuri, a rufa ma juna asiri, a je a yi istibra'i ake cewa na wata 3, ku yi ƙoƙari ku yi aure. Ya fi da kai aure ka je kana zina a waje. Kullum fatanmu shine Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. So dan Allah mata, ku yi haƙuri. Ni fa ban ci a yi iskanci ba, amma kuma fa ba halacci a iskanci. Ban ce a yi ba, kuma ba halacci a iskanci. In za ka sha giya, ka sha ta dubu. Me wanda zai gane ya gane point ina, wanda ba zai gane point ina ba, ka yi dropping din bad comment ɗinka, ni kuma in je in yi blocking ɗinka, because your opinions means nothing to me. Kowa na yin wannan abin, shawara ne na bayar a gyara. Na bar ku lafiya. Yau Asabar, Ubangiji Allah, no, excuse me, yau Sunday. Yau Sunday, happy happy Sunday to each and every one of you, and I love you guys. Ubangiji Allah ya kara mu annabi daraja, Allah ya kashe mu a sansa. Bye bye.